أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikon sa da amince wasa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, sai haƙuri. Insha Allahu, kamar yadda bayani ya gabata, na fara kuma na tashi saboda wani uzuri. Don Allah da za mu ci gaba nan wani ya ce wannan kamar maye. Eh, gaskiya ne. Eh, ni maye ne ni akan lamarin addini. Eh, wani ya ce a'a, to network din yayi ya ƙi yayi, amma sai ya zo yayi. Gaskiya sai na zo na yi, dan ba zan bari a zo a halakar da al'umma ba, kuma ni na san cewa halakar da su za a yi, dole ne. Eh, kamar yadda kuka ji na faɗi, Prof Ibrahim Bakar wani ya masa tambaya, daga dukkanin alamu ɗalibin ilimi ne ya tambayar menene bambancin aqida da kuma musulunci. Prof kafin ya fara bashi amsa sai da ya yi wa'insu bayanai wanda alal aƙal akwai cire karshashi ga shi wanda zai ji wani yana lamarin aƙida aƙida, sai ya ga cewa ai bid'a ne ma. Da haka amma ya ce wai kyakkyawa, ya ce kyakkyawa bid'ar. To mu ba mu ma yadda ma bid'a ba ne, kuma za mu faɗi dalilanmu. Sa'an nan ma in dan Allah bai yi amfani da lafazin aƙida ko manzon Allah bai yi amfani da lafazin aƙida ba, shikenan kawai ba za a duba ma'anar abin da ake nufi da aƙida ba. Daman haka malama suke mu'amalanta alfaz waɗanda ba su zo cikin shari'a ba, dama ba haka suke mu'amalantar su ba. Mu ba mu yadda akwai biɗa mai kyau ba, kuma in aka yi amfani da wani lafazi ba haka muke mu'amalanta wanda ya amfani da shi ba. Eh, insha Allah kuma za a ga haka cikin littattafan malamanmu. Kamar yadda suna da ƙa'idodi, haƙiƙanin abin ake dubawa, ma'anar abin ake dubawa. Suna da ƙa'idodi birjik, kamar ƙa'idar da take cewa al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfaz. Abin da ake izina da shi shine haƙiƙanin abin, ba lafazin ba. Me ma'anar abin, menene manufar abin. Haka ko wata ƙa'idar, ko kuma al'ibratu bil iradati la bil lafzi, al'ibratu bil iradati la bil lafzi. Abin da ake lura da shi shine manufa, ba lafazi ba. Da wata ibarar dai daban, al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat. Haka suke faɗi malama. Shi yasa abin da ake lura da shi shine haƙiƙanin abin da kake nufi, saboda al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Wannan ƙa'ida ce kulliya, ƙa'ida ce amma. Da haka ko da ka yi amfani da wani lafazi, ba za a ce wai a'a don haka ai kawai ka yi amfani da lafazin, ko a ce a'a har a yi a'a, mu ba haka muke ba. Zan ba da salo ta hanyar buɗe littattafan malamanmu. Na farko ma mu ba mu yadda da abin da Prof ma ya faɗi ba, ba mu yadda da shi ba kwata-kwata, wai na cewa babu lafazin aqida da wannan ma'anar cikin nassi. Mu ba mu yadda ba ma akwai lafazin aqida da kuma wannan ma'ana a cikin nassi akwai. Daman ai arabta shay'an ne wa ghabat anka ashiya'u. Eh, ka san wani abu ne, wa'insu abubuwan sun ɓuya gare ka. Prof da ya ce babu bayanin aqida da wannan lafazin na aqida, wannan kuskure ne, akwai. Kuma ma in ma babu, mun sallama tasliman jadaliyan, ba daidai yake da bayanin da Prof yake yi ba.
Saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi, saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi, al'umuru bi maqasidiha. An gane? Da haka mu koma, akwai wannan ma lafazin. Mu koma cikin hadisi mu nuna shi, sa'an nan mu wannan. An gane? Allah ya saka wa ɗan uwa da alkhairi. Gashi nan na gan shi, Malam Ismail. Shi ya tuna min da wannan daidai wannan gaban nan. Ku bari da Allah mu nuna gurin. Eh, sannan kuma sai mu ji. In ma an kaddara ma babu, ai ba haka ake mu'amalantar wannan abun ba. Ga hadisi kuma da dai wannan ma'anar da na aqida, da dai wannan lafazin da na aqida. Gashi nan cikin Sunanud Darimi, cikin babu liqtida'i bil ulama, juz'i na 1, shafi na 86. Gashi cikin Sunanud Darimi, juz'i na 1, shafi na 86. Gashi an karɓo hadisi, gashi nan har izuwa Abdurrahman bin Aban bin Usman daga mahaifinsa. Gashi za mu karanto, gashi hadisi har izuwa ƙarshe. Yace kharaja Zaid bin Sabit min indi Marwan bin al-Hakam. Yace Zaid dan Sabit ya fito daga gurin Marwan dan Hakam. Sai ya ce binisfin nahari, tsakiyar rana. Ƙala, ya ce faƙultu, sai nace ma kharaja hadhihi sa'ata min indi Marwan illa wa qad sa'alahu an shay'in. Yace bai fito wannan lokacin daga gurin Marwan ba face ya tambaye shi dangane da wani abu, face ya tambaye shi dangane da wani abu. Yace fa ataituhu, sai na zo masa, fa sa'altuhu, sai na tambaye shi. Fa qala na'am, sa'alani an shay'in ko an hadisin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace eh, sa'alani, ya tambaye ni ne, an hadisin, dangane da hadisi, sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai faɗi kuma hadisin da ya ji, har hadisin zai faɗi hadisin da ya ji. Yace qala, ga abin da hadisin ke cewa: naddara Allahu imra'an sami'a minna hadisan fahafizahu fa'addahu ila man huwa ahfazu minhu. فرب حامل فقه ليس بفقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. Gashi manzon Allah ya ce Allah ya ni'imta mutumin da ya ji hadisi daga gare mu, ya haddace shi, ya kuma ba da shi zuwa ga wanda ya fi shi haddar. Da yawa akwai wanda ke ɗauke da fikihu amma shi ba faqihi ba ne. Sa'annan akwai wanda ke ɗauke da fikihu kuma ya ɗau hadisi ya kai shi zuwa ga wanda ma ya fi shi fikihu. Ga lafazin Prof Ibrahim Maqari, ga lafazin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Kaga lafazin Prof da kace babu, za kuma ka ji da wannan ma ma'anar kaji na aqida. La ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin. Kaga min al-aqdi dai, aqidar dai la ya'taqidu, gashi nan a cikin Sunanud Darimi, a cikin Sunanud Darimi juz'i na 1, shafi na 86, cikin babu liqtida'i bil ulama'i.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin. Yace zuciyar musulmi ba za ta ƙudurce kan wa'yansu ɗabi'u guda uku ba, sai manzon Allah ce illa da khalal jannata, face ya shiga aljanna. Illa da khalal jannata, face ya shiga aljanna. Qala, ya ce qultu, sai nace mahiya, waɗanne ne ɗabi'o'in guda uku? Qala, sai ya ce ikhlasul amali, ikhlasul amali min al-aqida. Da wannan dai ma'anar prob, da wannan lafazin. Qala ikhlasul amali, ya ce tsarkake aiki, wanda ikhlasi a zuciya yake, aqida ma a zuciya take. Shi yasa a nan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la ya'taqidu, sai ya ce qalbu muslimin. Kaga la ya'taqidu saboda aqida a zuciya take. Yace to la ya'taqidu qalbu muslimin, zuciyar musulmi ba za ta ƙudurce ba, ba za ta sa shi ya zamanto aqida ba, ala salasi khisalin, akan ɗabi'u guda uku, inji Annabi Muhammad. Lafazin aqidar Prof Ibrahim Makari, la ya'taqidu qalbu muslimin ala salasi khisalin illa dakhala aljanna. Dan ka gane aqida ne dai da wannan ma'anar da shi ya ce qala, nace qultu, nace mahiya, wa'anne ne wannan ɗabi'o'in guda uku? Sai ya ce ikhlasul amali, tsarkake aiki, ikhlasi, tsarkake aiki. Sai ya ce wan nasihatu li wulatil amri, da kuma nasiha ga shugabanni, ga jagorori. Sai ce waluzumul jama'ati, da kuma lazimtar jama'a waɗanda suke kan daidai, suke kan addinin musulunci. Shine abin da ake nufi da jama'a. Dan aljama'atu ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdaka, ba taron yuyuyu ba. To da lazimtar jama'a, sai ce fa inna da'awatahum tuhitu min wara'ihim. Dan ka gane duk lamarin aqida ne prof. Sai ya ƙara cewa wa man kanatil akhiratu niyyatahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi. Kaga niyya duk lamarin aqida ne, shine ai la ya'taqidu qalbu muslimin din. Wa man kanat al-akhiratu niyyatahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, duk aqida. Sannan kuma ya ce wa jama'a lahu shamlahu wa atatu ad-dunya wa hiya raghima. Duk kaga lamarin aqida ne. Sannan ya ce wa man kanat ad-dunya, wa man kanat ad-dunya niyyatahu, nan farraqa Allahu alaihi shamlahu waja'ala faqrahu ne nan, afwan, waja'ala faqrahu ne nan baina aynayhi. An samu kuskure ana waja'ala faqrahu baina aynayhi ne. ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. قال وسألته عن الصلاة قال هي الظهر، عن الصلاة الوسطى قال هي الظهر. Gashi hadisin prof da wannan lafazin da na akida da wannan ma'anar, gashi cikin Sunanu Darimi, cikin Sunanu Darimi pro, cikin juz'i na 1, shafi na 86, cikin babu liqtida'i bil ulama'i. Kaga babu liqtida'i bil ulama, babu koyi da malama. Gashi gashi har izuwa ƙarshe ya ce kharaja Zaid bin Sabit min indi Marwan bin al-Hakam bi nisfi an-nahari qala فقلت ما خرج هذه الساعة من عند مروان إلا وقد سأله عن شيء، فأتيته فسألته فقال نعم، سألني عن حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Har izuwa inda gashi qala, manzon Allah ya ce Naddara Allahu imra'an sami'a minna hadisan fahafizahu fa'addahu ila man huwa ahfazu minhu. Farubba hamil fiqhin laysa bifaqihin wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Gashi la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Lafazin aqida, Prof Ibrahim Makari, lafazin aqidan ma. La ya'taqidu qalbu muslimin. Zuciyar wani musulmi ba za ta taɓa ƙudurcewa ba min al-aqida. La ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin. Manzo Allah ya ce zuciyar musulmi ba za ta taɓa ƙudurtawa ba ala salasi khisalin, akan ɗabi'u guda uku, in ji manzon Allah. Kaga aqida ko? Yace illa da khalal janna, face wannan musulmi ya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammadu. Qala, ya ce, qultu, nace, ma hiya, menene wa'annan ɗabi'o'in? Qala, sai ya ce ikhlasul amali, ikhlasi, tsarkake aiki. Lamarin aqida ne, Prof. Gashi da lafazin kuma da wannan ma'anar, la ya'taqidu qalbu muslimin. Da ya ce qala qultu ma hiya, qala, sai ya ce ikhlasul amali. Lamari ne na aqida. Wan nasihatu li hulatil amri wa luzumul jama'ati. Kaga wannan ka iya cewa musulunci ne bi ma'anar am. Dan haka Prof ma ya ce wai babu wannan, wannan kuskure ne. Sannan kuma ma in ma mun sallama babu ma, dan Allah haka ake mu'amalantar alfaz ɗin da shari'a ba ta amfani da su ba? Sai a ce ai bid'a ne, amma mu da muka yadda da akwai bid'a mai kyau kenan mu kaza. Ai ba haka ake mu'amalantar wannan ba, Prof.
Kibla, duk mai kallon alƙibla wanda ya
Ina zuwa, da Allah mu dan sa.
Da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad.
Da Allah ku dan tsaya a faro daga farko, har da dariya, Prof. Da Allah ku
Musulunci. Kalam jamil, tambaya mai kyau.
Menene bambancin aƙida da musulunci?
Kalam jamil, tambaya mai kyau. Yace menene bambancin aqida da musulunci? Tambaya mai kyau yayi. Dukansu suna da ma'ana am da khas. Da aqida da musulunci duka suna da ma'ana am da khas. Wato ma'ana gama gari da ma'ana keɓantacce. Da farko abin da nake so ka sani, a duk alƙur'ani ba inda Allah ya magana aqida. Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aqida da kalmar aqida haka. To ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi. Tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa, ba munana ba. A wajen mu masu bambanta bid'a mai kyau da mara kyau. So ita kanta kalmar bid'a ce. Ka fahimci wannan?
To, yanzu dan Allah menene cikin wannan hadisin dan Allah da muka karanto gashi nan a cikin Sunan Darimi? Dan Allah. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin. Gashi la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin, ya ce illa dakhala aljanna, inji Annabi Muhammadu. Dan ka gane dai lamarin aqidan ne dai. Qala, ya ce, qultu ma hiya, wa'anne ne wa'annan ɗabi'o'in wanda manzon Allah ke cewa mutum musulmi ba zai kudurce su ba face ya shiga aljanna? Qala, sai ya ce ikhlasul amali, tsarkake aiki. Lamarin aqida ne ikhlasi. Gashi da lafazin Prof ya ce babu. Wan nasihatu li hulatil amri wa luzumul jama'a. Wannan duk ayyukan musulunci ne. Aqida ce ma da ma'anar am din ma. Kamar yadda Prof yake faɗi. Bainahuma umumun wa khususun. Shi dai ikhlasul amal lamari ne na aqida. Manzo Allah kuma ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna.
Qala qultu ma hiya? Qala ikhlasul amali wan nasihatu li hulati al-amri wa luzum al-jama'a fa inna da'watahu tuhitu min wara'ihim wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghima. Dan Allah ka duba ka gani. Ta wani yake cewa wai kayi bayani guda ɗaya amma ana ta sharhin magana ta. Ai daman barna ai sauƙi ne gare ta, ai gyara ne ke da wahala ai. Kaga dai yanzu da prof ya ce babu gashi a cikin hadisin kuma da wannan ma'anar la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala aljanna, cikin Sunanud Darimi, cikin juz'i na 1 shafi na 86, cikin babu liqtida'i bil ulama. To ma muƙaddara babu, duk da mun nuna muƙaddara ma ba mu ma kawo ba, muƙaddara ba mu kawo ba, babu. Da prof ya ce Allah bai yi maganar aƙida ba da wannan lafazin, haka babu cikin hadisi maganar aƙida da wannan lafazin na aƙida babu. Da haka shi kansa lafazin biɗa ne amma kyakkyawa su a wajensu waɗanda suka yadda akwai biɗa mai kyau. To a wajen mu ba mu yadda akwai biɗa mai kyau ba mu. Dukkanin biɗa ɓata ce kamar yadda manzon Allah ya faɗi. To yanzu dan Allah haka muke mu'amalantar wanda ya amfani da wani lafazi wanda bai zo ba a cikin shari'a? Ba haka muke amfani da lafazin da bai zo a cikin shari'a ba, ba haka muke ba. Amma tsaya in nuna ma lafazin fana'i. Ai fana'i da ma wannan ma'anar da kuke nuni zuwa gare shi, fana'in dai da kuka ƙirƙiro kuka sa cewa akwai fana'i, mutum shine mutum yayi husuli ya shiga jazaba. A wani wajen kuma Shehu Ibrahim ya ce fana'i shine ganin Allah. Eh, an gane, shine ganin Allah. To wannan lafazin fana'in sufaye ne kuka kawo shi, amma tsaya ka ji yanda malamanmu suka mu'amalance shi. Prof, tsaya ka ji, ba haka muke mu'amalantar lafazi da aka ƙirƙiro ba. Ballantana a ce ai ba mu karɓa ba saboda biɗa ne, mu kuma ba mu yadda akwai biɗa mai kyau ba, ba haka muke mu'amalantar ba. Tsaya prof in nuna ma malamanmu yanda suke wannan mu'amalantar irin wannan abu. Wannan cikin littafin Madarijus Salikin ne, baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na al-Imam Ibn al-Qayyim. Lafazin fana'i da kuka kawo kuka sa shi a cikin addini, kuka sa shi ya zamanto matsayi ma da wannan ma'anar, tsaya ku ji abin da Ibn al-Qayyim ke faɗi, kuma bayan ya faɗi tsaya ku ji bayanin da zai muku, kuma ya bi hanya ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi da yake ninawa guda ɗaya ne ninawa, in ka duba gashi cikin shafi na 1156, gashi ya ce faslun, ya ce fasali, ya ce lam yarid fil kitabi wala fi sunnati wala fi kalami sahabati wat tabi'ina madhu lafz al fana'i wala dhammuhu wala ista'malu lafzahu fi hadha al ma'na al mushar ilayhi albatta ولا ذكره مشايخ الطريق المتقدمون ولا جعلوه غاية ولا مقاما، وقد كان القوم أحق بكل كمال وأسبق إلى كل غاية محمودة، ونحن لا ننكر هذا اللفظ مطلقا ولا نقبله مطلقا. Yace wala budda fihi min at-tafsil wa bayan sahihihi min ma'lulihi wa wasilatihi min ghayatihi, fa naqulu wa billahi at-tawfiq wa huwa al-fattahu al-alim. Ga abin da al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗi, lafazin fana'i da sufaye suka kawo suka sa shi cikin addini, suka ba shi wata ma'ana, bayan sun sa shi ma suka nuna matsayi ne ma kaiwa ake ayi. Kaga ba Allah ne Yayi ba, ba manzon Allah ba fa. To tsaya ka ga yanda malaman mu suka mu'amalanci wannan abu. Gashi al-Imam Ibn al-Qayyim ne ke magana a nan cikin Madarijus Salikin, nawa guda ɗaya ne na faɗi, shafi na 1156. Yace faslun, ya ce fasali, ya ce lam yarid fil kitabi wala fi sunnati, bai zo ba cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisi, wala fi kalami sahabati wat tabi'ina, haka bai zo ba cikin zancen sahabbai da tabi'ai. Me bai zo ba? Madhu lafzil fana'i, yaban lafazi na fana'i, wala zammuhu, ko kuma zarginsa, duk bai zo ba. Yace wala sta'amalu lafzahu fi hadha al-ma'na al-mushari ilayhi albatta. Yace kai ba su ma yi amfani da lafazin fana'i ba cikin wannan ma'anar al-mushari ilaihi da ake nuni zuwa gare shi, wannan ma'anar dai da sufaye suke nuni zuwa gare shi. Sahabbai ba su amfani da wannan lafazin fana'in cikin wannan ma'anar ba, ko kuma tabi'ai, haka bai zo ba cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi. Sai ya ce kai ba nan ba ma, ya ce wala zakarahu mashayikhu tariqi, sannan shehunai na ɗariƙar sufaye ma ba su ambace shi ba. Wa'anne? Almutaqaddimuna, na farko, magabatan sufaye ma ba su ambace shi ba. Wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman, ba su sa shi ma ya zamanto wani gaya, wani abu da ake nema a yi fana'in ba. A'a, ba su sa shi ya zamanto wani matsayi ne ma yin fana'in ba, sufaye na farko kenan. Sai ya ce wa qad kana alqawm, kuma haƙiƙa su mutanen magabata daga cikin sufayen na farko waɗanda suke ahli sunna tsantsa sun kasance a haƙƙa bi kulli kamalin, mafiya cancanta ga dukkanin wani cika. In dai cika ne yin fana'in, to su suka fi cancanta da su yi shi. Yace kuma wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmudatin, sa'annan kuma sun fi cancanta su riga kowa zuwa ga wata gaya abin yabo, gayar wanda in ka je za a yaba ma, to sun fi cancanta, sun fi kowa riga zuwa wannan gayar. To duk da cewa Allah bai kawo shi ba, manzon Allah bai kawo shi ba, sahabbai ba su kawo shi ba, tabi'ai ba su kawo shi ba, sufaye na farko ba su kawo shi ba, ku kuka kawo shi. To tsaya ka ji abin da zai ce. Ibn al-Qayyim ya ce wa nahanu, ya ce mu la nunkiru hadha al-lafza mutlaqan, ya ce kai tsaye ba za mu yi inkarin wannan lafazin ba, duk da fa ba Allah ne kashi ba, ba manzon Allah ba, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba shehunai ma na farko ba. Wala naqbaluhu mutlaqan, kuma ba za mu karɓe shi ba kai tsaye, duk da fa ba Allah ne ya kawo ba, ba manzon Allah ba. To amma duk da haka tsaka ji yanda malamin mu suke mu'amalantar sai ce wala budda fihi min at-tafsili, ya ce dole ne a rarrabe cikin sa, a yi bayani dalla dalla. In ka ce fana'i da ma'anar kaza, to wannan al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi, al'ibratu bil iradati la bil lafzi, al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Ko da a ce kaddara babu din, to wala budda fihi min at-tafsiri, tafsiri muke yi, dole ne a yi tafsiri cikin sa, wa bayani sahihihi min ma'lulihi, ayi bayanin mai kyansa daga mara kyansa, wa wasilatihi min ghayati, ayi bayanin hanyarsa da kuma gayarsa in an kai, me hukuncin kaiwar. Sai ce fa naqulu, sai mu ce wa billahi tawfiq, dacewa ga Allah take kadai, wa huwa al-fattahul alim. Kaga to probiyan na malaman mu suke mu'amalantar wannan lafazin da bai zo ba cikin Alqur'ani ko hadisi, ballantana ma lafazin aqida ya zo mun nuna gashi wannan cikin littafin Madarijus Salikin da ne. To haka malamin mu suke mu'amalantar lafazin da bai zo ba wani yayi amfani da shi. Tabbas dai an fi so mutum ya yi amfani da lafazi mai kyau wanda ma'anarsa take komawa zuwa ga ƙarƙashin wani nassi. An gane?
Abin da ake so kenan, kada ka yi amfani da wani lafazi wanda ma'anarsa ke komawa zuwa ga mummunan abu. A ma'ana, ba a lafazi ba, ma'anarsa, saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi, saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat, saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi, saboda al'umuru bi maqasidiha. To ballantana ma manzon Allah yayi amfani da lafazin aqidar da kuma ma'anar aqidar, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Qala qultu wa ma hiya? Qala ikhlasul amali lillahi, ikhlasul amali lillah, aw kama qala ar-rasul, wan nasihatu lihulati al-amri wa luzumul jama'ati. Kaga manzo Allah yayi amfani da lafazin aqida cikin ma'anar aqida din, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Abu na farko ya ce me? Ikhlasul amali. Ikhlasi lamari ne na aqida. Ikhlasul amali lamari ne na aqida, pro. To ballantana ma mu ba haka muke mu'amalantar alfaz waɗanda ba su zo ba daga Allah da manzon Allah, ba haka muke mu'amalantar su ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tsaya prof in dan nuna ma wani abu cikin Majmu'ul Fatawa. Hanyar nan da al-Imam Ibn al-Qayyim ya bi, ita ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bi. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa game da lafazin da bai zo ba a cikin shari'a. Ba cewa muke wanda ya amfani da shi ɗan biɗa ba ne kaza, a'a, ba haka muke ba, prof. A ce ai yayi biɗa ya, a'a, muna duba ma'anan ne, ma'anan lafazin da abin da lafazin ya nuna, shi zai kuskurantar da shi mai lafazin ko kuma ya daidantar da shi. Kuma wannan shine ƙa'ida na ilimi. Wannan Majmu'ul Fatawa ce ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin juz'i na 5 da na 6. To cikin juz'i na 5 ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, prof, cikin shafi na 157, ga abin da yake cewa, prof, kalli. Bayan ya gama bayaninsa sai ce wa bil jumla, in ka tattara abin duka, ya ce fa ma'lumun anna al alfaza naw'ani. Yace sanannen abu ne lafuza nau'i biyu ne, inji Ibn Taymiyyah. Lafuzun, akwai lafazin da warada fil kitabi was sunnati aw al ijma'i, akwai lafazin da ya zo cikin Alqur'ani ko hadisi ko kuma ijma'i. Sai ya ce fa hadha lafzu, ya ce wannan lafazin da ya zo cikin Alqur'ani ko sunna ko ijma'i, yajibu alqawlu bi mujibihi, dole ne a faɗi abin da lafazin nan ya wajabta. Fa hadha lafzu, wannan lafazin da ya zo cikin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad ko ijma'i, yajibu alqawlu bi mujibihi. Sai ce sawa'an fahimna ma'anahu aw lam nafhamhu, duk ɗaya ne, mun fahimci ma'anan lafazin ko kuma ba mu fahimce shi ba, dole ne mu faɗe shi, saboda ya zo cikin Alƙur'ani, saboda ya zo cikin sunnar Annabi Muhammad, ya zo cikin ijma'i. Sai ce li annar rasula sallallahu alaihi wasallama la yaqulu illa haqqan. Yace saboda ai manzon Allah baya faɗi sai gaskiya. Tunda dai lafazin ya zo cikin hadisin manzon Allah, yajibu alqawlu bi mujibihi sawa'an fahimna ma'ana wa aw lam nafhamhu, li'anna ar-rasul sallallahu alaihi la yaqulu illa haqqan, saboda ai manzon Allah baya faɗin komai sai gaskiya. Yace kuma wal ummatu la tajtami'u ala dalalatin, ko ya zo cikin ijma'i, ai al'umma ba sa tattaruwa akan ƙarya. Tunda an yi ijma'i akan wannan lafazin, to yajibu alqawlu bi mujibihi, saboda mai al'ummatu la tajtami'u ala dalalatin. Kaga wannan lafazi na farko kenan, nau'i na farko. Sai ce wasani, Ibnu Taymiyya ya ce na biyu lafazun, ya ce akwai lafazin da lam yarid bi dalilun shar'iyyun, Wani dalili na shari'a bai zo da shi ba. In ji Ibn Taymiyya, lafazin da dalili na shari'a bai zo da shi ba. Sai ya ce ka hadhihi alfazi, ya ce kamar wa'annan lafizan allati tanaza'a fiha ahlul kalami wal falsafati, wanda ma'abuta ilmul kalam, ‘yan mantiki suka yi jayayya cikinsu, irin wa'annan lafizan da ‘yan falsafa suka yi jayayya cikinsu. Haza ya ƙulu, shi wannan ya ce huwa mutahayyizun, ya ce ai shi Allah mutahayyiz ne. Wa haza ya ƙulu, wannan ya ce laisa bi mutahayyizin. Duk ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ne ya faɗi ba, dalili na shari'a bai zo da shi ba. Wa haza ya ƙulu, wannan ya ce huwa fi jihatin. Wa haza ya ƙulu, wannan ya ce laisa huwa fi jihatin, ai Allah baya wani jiha. Wannan ya ce Allah yana wani jiha. Wa haza ya ƙulu, wannan kuma ya ce huwa jismun aw jawharun, ya ce ai Allah jiki ne ko kuma jauhar ne, ba Allah ne faɗi ba, ba manzon Allah ba. Wa haza ya ƙulu, wannan kuma ya ce laysa bi jismin wala jawharin, wannan ya ce ai ba jiki ba ne, ba jauhari ba ne. Tsaya ka ji, duk da su suka kawo kayansu suka yi jayayya ciki, tsaya ka ji abin da Ibn Taymiya zai ce. Sai Ibn Taymiya ya ce fa hadhihi al-alfazu, ya ce waɗannan lafiza ɗin laysa ala ahadin an yaqula fiha bi nafin wala isbati, ya ce babu wani wanda zai riga malam masallaci ya faɗi cikin su ya kore ko ya tabbatar. Sai ya ce hatta hasse yastafsira almutakallimu bizalika, sai ya tambayi wanda yayi magana da wannan lafazin me yake nufi. Da ya ce huwa fi jihatin, Allah yana wani jiha, me yake nufi da jiha? Shine hatta yastafsira almutakallimu, sai ya tambayi wanda ya magana da wannan lafazin. Haka ake furo. Yace fa in bayyana, in yayi bayani annahu, ko in ya bayyana, fa in bayyana, in ya bayyana annahu asbata haqqan, cewa shi ya tabbatar da gaskiya ne, asbatahu, shi ma wanda ya tambaye shi din sai tabbatar da gaskiyar. Da ya ce Allah yana wani jiha, me yake nufi da jiha? Cikin halittunsa ko a'a can saman sammai haka yake nufi? Wa in asbata batilan, in kuma ya tabbatar da ƙarya da abin da yake nufi da wannan lafazin wanda bai zo ba cikin wani dalili na shari'a, raddahu, to sai ya mayar da wannan lafazin ya ce to mu ba mu karɓa ba. Kaga ma'ana ake dubawa from al'ibratu bil haqa'iq la bil alfazi, ma'ana ake dubawa from al'ibratu bil iradati la bil lafzi, ma'ana ake dubawa from. Wa in asbata batilan raddahu, in ya tabbatar da ƙarya sai ya komar da lafazin shi. Wa in nafa batilan nafahu, in kuma ya kore ƙarya sai shi ma wanda ya tambaye sai ya kore ƙaryar da wannan lafazin. Wa in nafa hakan, in kuma ya kore gaskiya, lam yanfihi, to bu zai kore wannan gaskiyar ba shi. Sai ya ce wa kathirun min ha'ula'i, ya ce da yawa daga cikin wa'annan wa'anda suke kirkiro lafuza, yajma'una fi hadhihi al-asma'i, suna haɗawa cikin wa'annan sunayen ne bainal haqqi wal batili, tsakanin ƙarya da gaskiya, fi nafi wal isbati. An gane, cikin korewa da cikin tabbatarwa. Sai ya ce wa man qala innahu fi jihatin, duk wanda ya ce Allah yana wani ɓangare, wa arada bi zalika annahu dakhilun mahsurun fi shay'in min al makhluqat, yana nufin cewa ai Allah din yana cikin halitta ne ko cikin wani abu na halittarsa, wannan halittar ta iyakance Allah, ta taro Allah, ka'inan man kana, kowane ne yayi amfani da wannan. Yace lam yusallam ilayhi hadha al-isbat, ba za a sallama masa wannan tabbatar wanda ya ce innahu fi jihatin ba. Kaga yanda ake probe ko? Sai ya ce wa hadha qaulul hululiyya. Wa'annan, wannan shine magana wa'anda suka ce Allah yana shiga cikin halitta. Shi yasa shi da ya ce innahu fi jihatin, Allah yana wani ɓangare, yana nufin cewa yana cikin wa'annan samman, ko sama ta bakwai Allah yake ciki, ko ta ɗaya, ko ta biyu, ko ta uku.
Cewa annahu dakhilun mahsurun fi shay'in min al-makhluqat. In ya faɗi wannan maganar, to ba za a sallama ba, ba za a yadda da wannan lafazin cewa ai Allah ɗin fi jihatin ba, tunda dai abin da yake nufi da jiha shine Allah yana cakuɗe da halitta, to ba za a sallama ba, in ji Ibn Taymiyyah. Yace wa hadha qaulul hululiyya, wannan magana ne na wanda suke cewa Allah yana haɗewa ya shiga cikin halitta. Sai ya ce wa in qala innahu mubayinun lil makhluqati fawqaha, kaji, ya ce in kuma ya ce Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, an gane, Allah ɗin subhanahu wa ta'ala ya rabu da halittarsa, yana saman halittarsa. Kaga wannan shine wanda za a karɓa. In ya ce Allah ya rabu da halittar, an gane, Allah ya rabu da halittar, baya tare da su, to wannan ba za a hana tabbatar da wannan ba. Yace bal haza diddu qawl hululiyya, wannan shine kishiyar faɗin hululiyya, waɗanda suke da cewa Allah yana shiga cikin bayi. Sai ya ce wa man qala, wanda kuma ya ce laysa fi jihatin, Allah baya wani ɓangare, ya ce fa in arada annahu laysa mubayinan lil alami wala fawqahu, ya ce lam yusallam lahu hadha nafi. Haka in ya ce Allah din baya wani ɓangare, kuma abin da yake nufi da ɓangare shine Allah ba ya rabu da halittarsa ba ne, ba yana saman halittarsa ba ne, shine yake nufi da jiha din, to wannan ba za a sallama masa wannan korewar ba da ya korewa Allah. Prof, abin da muke yin mu'amalanta alfaz kenan, prof. Wannan shine abin, prof. Shi yasa in mutum ya yi amfani da wani lafazi, prof, mu ba mu ma yadda cewa ai bid'a ba ne ma, an gane, ma'anar da ya nufata gurin lafazin ta nan ne za a ce wannan bid'a ne, ba a yadda da shi ba gurin ma'ana. Duk da cewa asali shine mu ahli sunna ka tsaya kan alfaz waɗanda suka zo cikin nusus, ka tsaya kansu, wannan shine asali. Amma in kai amfani da madlul nasu, to wannan ana karɓa, an gane. In kai amfani da madlul na wa'annan alfazu shari'a ɗin, saboda ai kalmomi kakan same su alfaz ne, amma a ma'ana mutaradifa ne, an gane. To wannan ba mani ba ne a ce wai ai an hana ka kai amfani da su, a'a. Shi yasa dai wannan lafazin da yana aqida ya zo farko ma kenan, kuma in bai zo ba ma kuskure ne a ce a ai biɗa ce, amma mu da muka yadda da biɗa kyakkyawa, ba haka mu muke mu'amalanta abin ba, prof. In ƙara ɗan komar da kai, prof, cikin dai Majmu'ul Fatawa, cikin Majmu'ul Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya ƙara bayani dangane da lafazi mujmal, an gane, dangane da lafazi mujmal. Gashi in ƙara nuna ma, prof, cikin dai Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin juz'i na 7 da na 8. Gashi juz'i na 7, ga abin da yake cewa cikin shafi na 300, prof, da 56. Gashi sai ya ce wal lafzul mujmal, ya ce lafazi mujmal, ya ce alladhi lam yarid fil kitabi wa sunnati, ya ce la yutlaqu bin nafi wal isbati hatta yatabayyana al muradu bihi. Kaji ko, prof, ko lafazi mujmal? Sai ce kaga kama iza qala al-qa'ilu, kamar idan mai faɗi ya ce ar-rabbu mutahayyizun aw ghayr mutahayyizin aw huwa fi jihatin aw laysa fi jihatin, ya ce qila, Abinda za a ce hadhihi al-alfazu mujmala lam yarid biha al-kitabu was sunna la nafyan wala isbatan ولم ينطق أحد من الصحابة والتابعين لهم بإحسان بإثباتها ولا نفيها. Kaga yanda muke, prof. Kaga sai ce fa in kana muraduka bi qawlika innahu yuhitu bihi shay'un min al-makhluqati wa laysa huwa bi qudratihi yahmilu al-arsha wa hamalatahu wa laysa huwa al-aliyyu al-a'la al-kabir al-azim alladhi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa subhanahu wa ta'ala wa huwa subhanahu akbar min kulli shay'in falaysa mutahayyizan bihadha al-i'tibari. Wa in kana muraduka annahu ba'inun an makhluqatihi 'alin 'alayha fawqa samawati ala arshihi fa huwa subhanahu ba'inun min khalqihi kama dhakara zalika a'immatu sunnah. Kaga yanda muke yi, prof. Prof, haka muke yi, ba wai a'a ta muke ai biɗa ba ne, ma'ana ake duba, prof. Saboda al'ibratu bil haqa'iq la bil alfazi, saboda al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat, saboda al'ibratu bil iradati la bil lafz, saboda al'umuru bi maqasidiha. Wannan shine abin da muke duba, Prof Ibrahim Makari. Umma babu lafazin aqida, ballantana ma akwai da kuma wannan ma'anar. Ga hadisi nan, prof, na karanta cikin Sunanud Darimi, cikin juz'i na 1, cikin shafi na 66, cikin babu liqtida'i bil ulama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala al janna. Qala qultu ma hiya? Qala ikhlasul amali wan nasihatu li hulati al amri wa luzumul jama'ati. In ji Annabi Muhammadu, la ya'taqidu, sai ya kawo akwai ikhlasul amal, lamari ne na aqida, prof. Dan haka wannan lafazin, prof, ya zo da kuma wannan ma'anar, prof. Da haka ka kore ka ce babu ba daidai ba ne. Arabta shay'an ne wa ghabat anka ashiya'u. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya ɓuya gare ka, prof. Kuma in ma babu, ba haka muke mu'amalantar abin da babu ba. Ma'anar abin shi za ta mayar da mutum ɗan bida'a, ba lafazin da ya faɗi ba, prof. Manufar da yake nufi gurin wannan lafazin, prof, shine zai mayar da mutum ɗan bida'a, ba wai faɗin lafazin ba. Saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi, saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi, saboda al'umuru bi maqasidiha, Prof Ibrahim Makari. Da aka yi ma tambaya menene bambancin aqida da musulunci, abin da zai zo ƙwaƙwalwa shine wanda ya tambayar ya san in aka ce aqida ana nufin musulunci ne, ana nufin imani ne, afwan, ana nufin imani ne. Kaga bi ma'anar khas kenan, ana nufin imani ne. Shi yasa da ya zo daman ai idan aka ambaci musulunci da imani, an gane, a cikin hadisi ɗaya, to kowanne ma'anarsa daban ne. Kamar hadisin bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallama ittala alaina rajulun, hadda zuwa ƙarshe, fa asnada rukubatayhi ala rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi fa qala ya Muhammad fa akhbirni an al-islam, al-islam an tashhadu an la ilaha, har zuwa ƙarshe, an gane, fa akhbirni an al-iman. Kaga wannan ma'ana kowanne daban tunda a cikin hadisi ɗaya aka ambace su. Amma in aka ambaci musulunci to har imani ya shigo shi kaɗai in aka ambata. Kaga shine bainahuma umumun wa khususun. To dan haka ma ballantana ma prof wanda ya tambayar An jiyo ƙanshin ya san ma'anar aqida. Shine imani. Shi yasa da ya tashi sai yayi tambayar da sigar menene bambancin aqida da musulunci. To amma saboda prof ya nuna ma waɗanda suke mamma maganar aqidar ma biɗa suke yi, 'yan biɗa ne. Da ya tashi sai da ya sassaƙe sai ce wai ai Allah bai yi maganar aƙida ba, manzon Allah bai yi maganar aƙida ba da wannan lafazin. Haka ya ce da wannan lafazin. To manzon Allah ya yi maganar aƙida da wannan lafazin prof. Ga hadisi kuma mun nuna an gani cikin Sunanud Darimi, juz'i na 1, shafi na 86, cikin babu liqtida'i bil ulama'i, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala al janna. Qala qultu ma hiya? Qala ikhlasul amali. Lamari ne na aqida pro. Kuma manzo Allah ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin, kaga qalbu saboda aqida a zuciya yake, asar ake gani kawai. Haka ikhlasi a zuciya yake. Kaga shi yasa da ya tashi cikin salasu khisal ɗin nan sai ya ce ikhlasul amali, sannan ya ce wan nasihatu li hulatil amri, sannan ya ce waluzumul jama'ati. To kaga manzon Allah yayi amfani da lamarin aqida da kalmar aqida da kuma ma'anar aqida ɗin. Prof ya ce biɗa ne ma bata ma taso ba. Kuma ma in ma muƙaddara tasliman jadaliyan, manzon Allah bai yi amfani da lafazin aqidan ba, Allah bai yi amfani da lafazin aqidan ba. To mu ba haka muke mu ce mutum ai tunda shi yayi amfani da wannan lafazin dan haka ya zama dan biɗa ba. A'a, ma'anar abin da yake nufi da lafazin shi zai mayar da shi dan biɗa. Saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi. Abin da ake lura shine haƙiƙanin abin, ba wa'annan alfaz ba. Al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi. Saboda al'umuru bi maqasidiha furo. Yasa ma'anar ce za ta mai da shi ɗan biɗa, amma kawai dan ya faɗi lafazin ba zai zamanto ɗan biɗa ba. Wannan shine yadda muke mu'amalanta wayannan alfaz. Na nuna misali kamar lafazin fana'i, kaga ai ku kuka kirkiro, ku kuka kirkiro. Allah ko manzansa bai yi amfani da wannan lafazin na fana'i cikin wannan ma'anar da kuke bashi ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim cikin Madarijus Salikin na nuna ya ce faslun, ya ce fasal, ya ce lam yarid fil kitabi wala fi sunnati wala fi kalami sahabati wat tabi'ina madhu lafz al-fana'i wala dhammuhu wala ista'malu lafzahu fi hadha al-ma'na al-mushar ilayhi albatta. Yace wala zakarahu mashayikh at-tariq al-mutaqaddimuna wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman. Yace wa qad kana al-qawmu ahqqa bi kulli kamalin wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmudatin. Sai ya ce wa nahnu la nunkiru hadha al-lafz mutlaqan wala naqbaluhu mutlaqan, haka muke, wala budda fihi min at-tafsiri wa bayani sahihihi min ma'lulihi wa wasilatihi min ghayati. Sai ya ce fa naqulu wa billahi at-tawfiq wa huwa al-fattahu al-alim. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi, ya ce wa bil jumlati fa ma'lumun anna al alfaz naw'ani. Yace lafzun warada bihi al kitabu was sunnatu aw al ijma'. Lafazi na farko kenan, aw al ijma'. Yace fa hadha al lafzu yajibu al qawlu bi mujibihi sawa'an fahimna ma'anahu aw lam nafhamhu, li'anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam la yaqulu illa haqqan wal ummatu la tajtami'u ala dalalatin. Shi yasa yajibu al-qawlu bi mujibihi. Sai dai ku ta zage zage a comment.
Wallahi wannan karatun ko prof da ya gashi kuma na haska. Shi yasa ba haka ake amfani da wannan abun ba, prof. Ballantana ma manzon Allah ya yi amfani da lafazin aqidan ma. Kuma muƙaddara ma bai amfani da shi ba, ba wannan ake duba ba, prof. Allah ya kyauta. Shi yasa kamar yadda na ce, wato saƙon prof kawai cikin wannan abin shine masu cewa aƙida, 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 tsaya ya karkatar da ƙwaƙwalen mutane. Ai ka ce aƙida, aƙida ma biɗa ne, shi karan kansa biɗa ne, saboda wai manzon Allah bai yi amfani da wannan lafazin aƙidan ba, Allah bai yi bayanin aƙida ba da wannan lafazin, manzon Allah bai yi bayanin aƙida ba da wannan lafazin. Oh, yayi bayanin aƙida da lafazin ne bai ba ko? To ai mu ba lafazin ne mu ya shafe mu ba, haƙiƙanin abin ne mu ya shafe mu. Tunda dai yayi maganar aƙida da kowane lafazi Allah yayi maganar aƙida, da kowane lafazi manzon Allah yayi maganar aƙida, to al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi, to al'ibratu bil iradati la bil lafzi, daka al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat, al'umuru bi maqasidiha. Prof, da kowace da dai an yi magana aƙida, to shikenan, da wani lafazi ne an dai ko, to shikenan, kawai yin maganar aƙida shine abin da ake nema dama ai. Saboda haka kada a tsaya akan wani lafazi, kada a tsaya akan wani lafazi har a ringa raunatar. In mutum yana magana aƙida, aƙida, sai a kalle shi kamar wata biɗa ma ya zo da ita, shi ma yanzu ɗan biɗa ne. To ai inda a ce in an zo da lafazi kawai, kana zuwa da lafazi ka zama ɗan biɗa, ai da tuni Ibnu Taymiyya ya badda'a waɗanda suke shehunanku na can baya na sufaye da suka ce akwai fana'i. Amma sai tafsiri yayi taqsim nasa, ya ce akwai alfana'u an wujudi siwa. Wannan ya ce zandaka ne, kafirci ne, fana'i ne na yan wahdatul wujudi, irin su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim da irin su Ibn Arabi da irin su Ibn al-Farid da irin su Ibn Sab'in da sauransu. Shine alfana'u an wujudi siwa, shine inda Shehu Ibrahim yake cewa wannan shine tauhidul wasilina, la mawjuda bi haqqin siwa Allah, la illa Allah, ba kowa sai Allah. Alfana'u an wujudi siwa kenan. Sai kuma yi bayanin alfana'u an shuhudi siwa, ya ce wannan kuskure ne. In kuma me shi ya sa shi ya zamanto gaya shine matsalab, shi ma duk da kuskuren ne yin sa, to shi ma zindiki ne, shi ma mulhidi ne. Amma yakan bujuro ga wa'insu sufaye, amma kuskure ne na kasu ne, shi kuma tawaya ne, shine alfana'u an shuhudi siwa. Sai kuma alfana'u an ibadati siwa, ya ce wannan da wannan ma'anar to abu ne mai kyau. Akwai ayoyi waɗanda suke ƙarfafa wannan ma'anar, akwai hadisai gurin ma'anar alfana'u an ibadati siwa kenan, ka ƙare ka yi fana'i, baka bautata wa kowa sai Allah, baka neman taimakon kowa sai Allah, baka rantsuwa da kowa sai Allah. Alfana'u an ibadati siwa kenan. Yace wannan da wannan ma'anar shine fana'i ma na manzanni. Yace shine awwalul islam, shine akhirul islam, duk a nan ake kewayawa dai ayi bauta ga Allah shi kadai. Kaga wannan shine yanda muke mu'amalantar alfaz, pro. Amma ba wai kawai kana zuwa da lafazi ka zama dan biɗa ba ne. Zan sa layin kira dan na ga yan ɗariƙu sun yawa suna ta comment. Za in sa in gani ko wani zai yi ganganci ya bugo ko kuma prop ɗin ya bugo. Amma dai saƙon da yake so ya isar kawai shine, kana magana aƙida, aƙida ma sai a ce ai kayi ma biɗa. To ba biɗa ba ne, manufarka ita ce za ta mayar da mutum ɗan biɗa, amma ba lafazin ba. Saboda ai wayannan alfas ɗin ai ba tauqifiya ba ne, prof, ba tauqifiya ba ne. Idan tauqifiya ne kenan, idan ka zo ko da fassara alqur'ani ne, ba za ka fassara da wani lafazi ba kenan, sai da lafazin da Allah ya amfani da shi kenan, prof. Da haka kakka zo.
An gane, kada ka zo kai amfani da wani lafazi gurin fassara Alkur'ani sai to ai wannan prof in aka yi haka ai an ruguza addinin prof. Allah ya kyauta. Wannan shine bayanin da haka ba haka muke mu'amalanta wanda ya zo da wani lafazi wanda Allah ko manzon Allah bai zo da shi ba, kuma ballantana ma lafazin aqidar prof mun nuna an gani ya zo cikin hadisi, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce ikhlasul amali, aqida ne, ikhlasi a zuciya yake, imani ne ikhlasi, wan nasihatu li hulati al-amri wa luzumul jama'a. Kaga ya zo ma, kuma in ma bai zo ba ga yanda ake yi prof, ma'anar ake dubawa, al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz prof. Prof, al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat prof. Ba shi yasa ake cewa la mushahata fil istila ba prof. Ga wani baiti da kuke janyowa na sufanci ma. Tsaya da Allah, baitin ya zo cikin wannan littafin na Kashiful Ilbasa ai, inda kuke cewa menene fa ma'anaka wahidun fa kullun ila dhakal kamal yushiru. Wallahi ya zo cikin wannan, na gan shi, Shehu Ibrahim ya kawo shi. Assalamu alaikum. Tsaya in dubo. Ya gida, Malam Rabiu?
Lafiya alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Na malam neme kama baka wannan ba. Zan yi sallah.
A ko?
Eh.
Ai ban gani ba kwata kwata.
Eh, a yanzu ana jin ka.
Okay to. Sheikh, alhamdulillah, wallahi alhamdulillah da wannan karatu da kai, abin da wajen kwana 2 ana so a yi, amma dai a me yake da suna, network ba kyau. Amma yanzu dai komai ya fito fili. A shi prof da abin da su damuwar su dama wayannan mutanen a nuna wa mutane tauhidi, kuma sun riga sun fahimci cewa mutane sun san cewa aƙida, in aka ce aƙida to abu ne wanda mutum ya kudirce a zuciyar shi. Inda aƙidar ai ina ganin kalmar larabci ce, to kudircewar abu a zuciya. To shi a tunda su prof yan wayo ne, sai su bunan su bunan kawai sai su kauce. Saboda tambayar da aka mishi ai dariya ya fara yi, saboda an taɓo abin da yake damun su, ba sa so su ji an ce an yi magana akan tauhidi. To kwanakin baya ba shi ba ne ya zo ya kafurta wanda ba sa maulidi, ya ce duk wanda baya maulidi kafiri ne. Sai wani ya ce wai mujarradin san manzan Allah, mujarradin to wani musulmi ne ba shi da wannan a zuciyar shi na san manzan Allah, sai ka ce shi ne maulidi. To wannan abin da yake cikin zuciyar mutum na san manzan Allah ai aqida ce. Amma yanzu ya zo ya ce babu shi a Alkur'ani, Allah bai ambaci aqida a Alkur'ani ba. To yanzu dai gashi abu ya fito fili, gashi nan a sunna malam ya kawo. Yanzu to ba mu sani ba ko shi prof zai koma ya canza magana shi ya ce ya yi kuskure. Amma abun akwai abun mamaki kwaran gasken gaske. Ya za a yi ka fito ka ce kwata-kwata aƙidar ma kwata-kwata wai kalmar aƙidar bid'a, to an ji kalmar aƙidar bid'a ce, to ma'ana ta kuma ba. Inda yanzu dai zaka ce in zaka fassara mutane fassara aƙida da Hausa, zaka ce kudircewa, ka kudirce a zuciyarka. Don su sun kudirce a zuciyarsu akwai bid'a mai kyau, akwai mara kyau. Kaga wannan aƙidar su ce wannan. Ahlus sunna kuma su aqidar su ba wata bid'a mai kyau, ba wata mara kyau, dukkan bid'a mara kyau. Amma da ya zo sai tambayar ma da aka mishi kwata kwata bai ansa ta ba, wala kwata kwata bai ansa tambayar ba.
Kawai sai ya zo ya ajiye wani kudiri, wani bom ya kauce. Saboda duk yanzu tunda ya ajiye wannan ba a yi bayani ba, duk wanda ya ji magana zai ce, a to wai na ma mutanen ma kullum so suna ta mana wata magana aqida aqida, ashe ma biɗa ce ma ita ma kalma. To na rasa yadda aka yi prof ya mai da kalma, wai kalma ta baki, ka faɗi kalma wai ka ce wai biɗa ce. Na rasa yadda aka yi kalma ta zama wai biɗa. Aiki ba shi bane yake zama biɗa, ka kudirce abu ka aikin shi ka mai da shi kuma addini. Dan haka naga su Sheikh Dahiru Bauchi suna cewa wai cin tuwo biɗa ne, kiran sallah da lasfika biɗa ne, a wane ne menene biɗa ne. To wannan dai yana nuna cewa ma mutanen nan kwata-kwata gaskiya akwai ilimi, amma mu ba mu sanya ake suke ake da ilimin nasu ba gaskiya. Inda tunda ba za su iya fitar, ba su iya bambance wa mutane menene biɗa ba. Tunda wa ina ruwanmu da wani biɗa a wani abun duniya? Biɗa daman ba cikin addini take ba. Biɗa ta cikin addini ita ce abun zarga. To ka zo ka ce aqida, aqidar ma kalmar aqidar biɗa ce, kalmar aqida. To amma kuma ga ta nan a cikin Alqur'ani. Ka kudirce abu a zuciyarka, yanzu ka kudirce Allah ɗaya ne tak, babu wani sai shi. Wannan ita ce aqidar. Ko kuma su kuma da suka kudirce cewa kowa Allah ne, to kaga wannan aqidar su ce ta shafe su can. To amma mutane ka gani yanzu an zo ana yi, na ji wani ma ana karatun jiya wai ai to in ka isa ka kawo a cikin Alqur'ani, ka kawo a cikin Alqur'ani. To shi dakta ya ce, prof ya ce babu a Qur'ani, babu a hadisi. To kuma yanzu gashi an kawo hadisi, sai koma zuru zuru da ido ya canza maganar shi. Wannan dole ne daman wannan abu da kuke yi Allah ne zai biya ku. Kuma a ci gaba, mun san akwai kowa yana ganin irin abin da mutane suke wajen rubutu, comment, zagi, wane ne da menene, kaza kaza menene. Wannan dai ya rage nasu. Wanda ya mai kyau dan kanshi, wanda ya mara kyau kuma dan kanshi. Ko wannan rubutu da suke yi, ranar lahira ya zai zo ya same su rubutun. Ka rubuta, kai ka ce, kai ka rubuta ni, ka ce kaza kaza kaza, sai ka fito da shi yanzu ka tabbatar. Amma abun gaskiya abu ne abun mamaki kwarin gasken gaske, a ce a fito a tambaye ka a duniya, a idon duniya, ka zo baka ba da ansa ba, ka shiga wata harka kuma daban, ka ƙara batar da mutane. An ce maka aƙida, menene bambancin aƙida da musulunci? To sai kai dariya. To dama ita ce ita wannan dai aƙidar, ita wannan aƙida, in aka ce aƙida, dan su ba ruwan su da wani aƙida. Su aƙidar su shine ka fassara Alƙur'ani yanda kake so. Duk wanda ya fassara, babu mutum ɗaya a cikin duniyar nan wanda zai fassara Alƙur'ani yanda yake so ka ji mutanen nan sun zo sun mishi inkari. Bai yiwuwa. Sun ba kowa ya fassara yanda yake so, ya yi amfani da shi yanda yake so, saboda su ma a basu su yi abin da suke so. To kuma daman can matsalar su ahlus sunna, matsalar su kenan. Ahlus sunna su kaɗai ne wanda za su ga abu ba daidai ba su fito su yi magana. Amma in dan wuta wayannan mutanen ne, ina ba shi. Jiya na ga Prof Birnin Kudu ya zo ya yi karatu akan wata tambaya da aka mishi ba. Wai musulmi ne mishi wannan tambayar. To irin su prof ɗin nan, wallahi in su ne ba za su ko za su ansa wannan tambayar, za su ansa ta ne wani iri kawai yadda za su ƙara deceiving din mutane. Allah ya kiyaye. Amma dai kan gaskiya a prof, a yi ƙoƙari a rinka faɗa mutane gaskiya. In ya so ku dai kuna kan abin da kuke. Sannan kuma a faɗa mutane gaskiya, ku zauna a inda kuke, sannan ku faɗi gaskiya. Kaga to ba dole sai an bi ku ba. Saboda yanzu aka ce magana aƙida, To sun san dole za su ajiye su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim. Wannan dole ne kawai a ce wai aƙida za a yi magana aƙida. Su Shehu Ibrahim ba su gurin zama, babu gurin zama. To da haka yake so yanzu ya mai da aƙidar ma ai bidiya ne, ba wani abu ba ne important, ba wani abu ba ne kawai, duk surutu ne, an dawo mutane da aƙida, magana menene kaza kaza. To aƙidar ita ce wannan aƙidar wanda su suka kudirce akan Shehu Ibrahim. Wa'yansu suke cewa Shehu Ibrahim Allah ne, tunda yake a cikin littafin sai yana nan a rubuce Shehu Tijjani Allah ne, kowa ma Allah ne. To wannan aƙida ita ce aƙidar su. Su kuma ahlu suna aƙidar su Allah Allah ne shi kaɗai, manzon Allah manzon Allah ne shi kaɗai, ba shi da wani wanda ya fi shi. Yawa amma su Shehu ta bayi ina. Allah dai ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kan gaskiya a Prof, a dai yi haƙuri, a rinka ƙoƙari ana faɗa mutane gaskiya, ko kuma an yi ma tambaya kawai Prof, in dai akwai ba a sani ba, sai a ce to Allahu a'lamu, za mu je mu duba, daga baya mu zo muku bayani. Amma dai kan ka fito kan ka faɗa wa mutane irin wannan abun, ka ce babu, yanzu a ɗauko a nuna a ce gashi an kawo maka. To wallahi abun nan, wato mutum malami dole ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata, saboda yanzu Allah ne kaɗai ya san iya mutanen da ya dungura da su. Da yana da mabiya, duk wayannan yan ɗariƙun da duk mabiyan shi ne. To daman can ba su ɗauki abin wani abu ba, to kuma ya zo ya ƙara cire mishi ɗaya kafa. Dama ɗin kafa ɗaya ce, sai ya cire ɗaya kafa. Ya ce a to yanzu aƙidan ma da suke ta faɗa ma ai ba wani abu ba ne ma, ga abin ma da Prof ya faɗa, ai aƙidan ma ai bidiya ce. To tunda bidiya ce, ai su ma yan bidiya ne. To wannan mutanen kam gaskiya wallahi ba dan Allah ya kawo ku ba kam, ire-iren ku malam, wallahi yanzu ba mu san abin da ake bautawa ba a Najeriya. Yanzu an fara bautan shehunan nan, dukansu za a fara bautar su, saboda su matsalar su dama a ce a yi maganar aƙida, maganar tauhidi, aƙida, a ce abi Allah shi kaɗai, a bautawa Allah shi kaɗai, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, to matsala ta zo musu, matsala ta zo musu. Abu annabi kam shi kaɗai. Wata rana ba kai je wani maulidi ba, wani mawaki ya magana manzon Allah ya ishe su, kawai ya tashi ya karɓi microphone ya fara faɗa. To aƙidar su ce haka, aƙidar su ce haka. Yanzu kamar su Krista da suke cewa Allah yana da wai billahi. To su aƙidar su ce haka. Kuma ka ce wai kai baka da aƙida, to shirme ma kenan, ai baka san ma abin da kake ba. Babu wani wanda ba shi da aƙida, kowa da aƙidar shi, sai dai ya rage aƙida wace iri ce, mai kyau ce, mara kyau ce. To ana kuma karatu ne zai tabbatar da ita, wato mazauninta, gurbinta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
To ga wani nan ya ce a tura masa da number kira, ina jin layin tura wannan.
To malam.
Ya ce a tura masa da number kira. Ga
Eh, sai a tura mishi kenan. Eh, a tura mishi, mu mu ji abin da zai faɗa.
Ta WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga number kira nan ta WhatsApp kawai. Za mu ga ko akwai wanda ya kira, ko akwai wanda ya kira. Wannan shine iyakar karatun ta kenan fa. Eh, iyakar karatun kenan. Wannan shine iyakar karatun kenan. To Allah ya kyauta. Za mu ga akwai wanda ya kira. To gaskiya fa ba wanda ya kira fa. Da haka yanzu zan tashi. Ya.